Na fita kuma kin ga ban fita ba. Hanyar gwandan mutum ya je da wuri zai fi sauƙi. Bara na wuce. Umita, ina ƙara gaya miki, ki sa ido akan Hanan. Kar ki kuskura, kar ki saki ki batta ta ci gaba da kula wannan yaron Na'im.
Ba zan bar ta ba. Zan yi komai kamar kana nan.
Kar a samu matsala, ga amanar ta nan a hannunki, kin ga dai bana nan.
Ba za a samu wata matsala ba, kamar yadda na yi maka alkawari daren jiya.
Idan kika bari yaron nan ya zo gidan nan ya fita lafiya, ba laifin kowa sai laifinki.
Na fi ka tsanan Na'im.
Ke kuma Hanan, kan na ji kan na gani kwata-kwata, kada ki sake ki ƙara kula yaron nan. Kar ki gaba na gari. Kula Na'im, na ƙara maimaita miki. Kar ki kula shi, na ƙara maimaita miki, ki kiyaye, ki kiyaye. Kin ji ko baki ji ba? To, sai na dawo. Ki ji, ba zan karɓi jakan in tafi ko ku koma daga nan don a hanya nake da sauri, za mu yi magana biyu.
Bani baki.
Na'am. Gani.
Kin ji abin da yayanki ya faɗa a kanki ko? Kin ji amanan ki da ya bari a hannuna ko?
Na ji.
Wallahi ba zan saurara miki ba. Zan bi kowace irin hanya na ga na mai da ke cikin hankalinki.
Ki haƙuri, anti.
Tun wuri idan kin shirya wani abu tsakaninki da Na'im, to ki warware shi.
Ban shirya komai ba.
Ya rage naki. Kuma wannan ma in kin shirya wani abu tsakaninki da shi ma, idan na ganki ke za ki yaba aya zaki. Ke, na zaki?
Siya masaraka.
Ƙarya kike, duk abin da kike yi na sani, a tafin hannuna kike.
Mene, anti?
Idan kika raka ta daga can sai ki wuce wurin Na'im ko?
Anti, na ce miki ba can zan je ba, ba can zan je. To can ɗin ma zan je.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki ɗin.
To ba za ki fita daga gidan nan ba.
Ƙarya kike yi wallahi, biki isa ki hana ni fita daga gidan nan ba.
Bani baki.
Me yasa tsoron Allah bai zama abu na farko da yake baka tsoro ba?
Shi wannan a rubuce yake a cikin zuciyata.
Da haka ne, da abin da yake kan fuskata abu na biyu zaka kira shi a cikin abin da yake baka tsoro.
Abubuwan da suke zahiri nake nufi, ba wanda suke a baɗini ba.
Me yasa ba za ka yadda ka manta da Allah ba?
Babu wani hali da zan shiga na manta da Allah.
Ka yadda ka manta da Allah tun da har ka kasa taimako.
Taimakon me na kasa yi?
Taimako na.
Dan Allah ki min wulaƙanci.
Ban iya ba, amma ban ce ba zan yi ba idan tura ta kai bango.
In dai har haka turawa take, to zan tura ki har sai na kai ki cikin bango.
Kar ka yi hakan don ba za mu wanye lafiya ba.
In dai ke fahimtar ki na baki dama ki fahimci mai son ki shine maƙiyinki, to ki duk abin da kika ga dama. Na tabbata wata rana zaki na dama.
Hello? Gashi ina yi. Wai har yanzu ba ku isa ba ne? Daga nan kuma ina za ku yi? Ku gama yaushe?
Dawowa kenan sai an gan ku. Allah ya sa ba za ku wuce one week ba. Allah ya sa haka. Ai dole na kosa. Kai ma ka san ban saba yin komai ba tare da kai ba. Baka san ya nake ji a raina ba ne. Ba zai misaltu ba. To, Allah ya dawo da ku lafiya. Yau zan take wasana. Yau zan fara buga match ina home and away a gidan nan.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, kuma su ne manyan gobe. Shin me zai hana su cimma wannan guri nasu? Jahilci game da san zuciya wanda kan ce bacinta.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya bane lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama gana duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili, wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya kare, ruwan mu ya kare. In baka sani baka faɗa kawai, kowa ya kama gaban sa.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Ga Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni bane. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake akai.
Allah ina zuwa. Na san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa.
Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine, kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Duk wannan ina ganin ai ba shi bane. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara akan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Ya Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
Ranar da kika ga na kasa yin bacci ne.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ci zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Jahilci ya sa matasa kasa gane maganar dattijan kirki da na dattizan biri.
Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi girki.
Wallahi sai an nemo min jakata, sai an fito min da ita.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauke, an yashe ni gaba ɗaya.
Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa?
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa, Aminu Idris Abdallah. Jagoran shiri, Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi, Zaharadin S. Muhammad Jalabi. Ba da umarni, Mujtafa H. Muhammad. Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.
Masu iya magana na cewa hali abokin tafiya, to sai dai halin iri-iri ne. Halin mutum jarinsa, mai hali baya fasa halinsa.
Ba abincin ne bukatata ba, wani ke ce bukatata.
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Ya zaki min haka?
Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Wato ina zaune da ke kina cin amana ta ban sani ba.
Me kuma ya sake faruwa?
Farar takarda ta kashe ido. Sai ku je ku zauna a gidanku, ni ma ki bar ni in zauna a gidana.
Ni ma in kika je gidan na ai Umma ba zan rasa abin da zan baki ba ko?
Tuwon dawa ko koko zaki dama min in sha. Gaya min abin da zaki ban a gidan malamin makaranta.
Halin so.
Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan na ranke ɓaci. Amma sai ki ɗau ƙafa ki tafi inda kin san wajibi ba a buƙatar ki a can.
Sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta.
Sabon shiri daga kamfanin ARM Movies, shiri ne mai cike da nishaɗi da cin amana da sarƙaƙƙiya da kuma tarin soyayya ta amana.
Kar ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata.
Idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje.
Na tabbatar da cewa tana sona da gaske, kawai dai inda matsalar take shine uzurin dai wannan mahaifiyar tata.
Ita fa tana takaiciya za a yadda ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba.
Matuƙar kina mar addu'a, wallahi Allah zai azurta shi.
Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan.
Halin so.
Wata uwa ta raba soyayyar 'ya'yanta mata guda biyu saboda ɗaya na auren mai hali, guda kuwa tana auren malamin makaranta. Yakan bayyana so na gaskiya tsakanin ma'aurata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar YouTube mai suna Hausa TV Namaste. A daren kowace ranar Litinin da na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin da zarar an ɗaura. Halin So.
Sai dai ki zaɓa ko ni ko mahaifiyarki, in dai farin ciki ki so ki samu a rayuwa.
In zaɓa ko kai ko mahaifiyata.
Halin so, halin so.
Ya za ka ɗauko wannan abar ka taho mata siyayya, ni ka bar ni a gida ba ɗan hajiya?
Ka kika wannan abar da kika kasa zaman gida kika biyo mu.
Da Allah malama, ba da ke nake ba, da mijina nake.
Ni ma mijina ne, tunda aure na zai.
Gwara aurenka ya mutu da ka janye ra'ayinka kan auren tsohuwa shikenan. Duk lokacin da ka canza ra'ayinka ka san inda zaka nemo ni.
Na zo gurinki ne saboda mu raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aure ki.
Yanzu kun ga na yi kama da matar da za ku don so ta ku cewa za ku aure ta?
Kai yanzu baka ji kunya ba a ce kana auren su Abba baka?
Ni kin ga ba zan iya irin wannan sunnan ba.
Ka faɗa min yadda kake ji na a zuciyarka.
Na zo ne wallahi dan na auri mama.
Saboda ka auri mama na ka zo nan gidan saboda kai.
Ina kallon sa kamar ɗa a guri.
A'a, menene?
A ya haka kuwa?
A yi.
A ce kowa na kallon ki a garin nan, kin aure wani yaro kankane.
Dakata.
Kai ka manta lokacin da kai naka?
Yau a gidan nan idan na ga daman ba za ki kwana ba.
Bai kamata a yi abin da za ki tozartar da su ba.
Tabbas, na san kina da iko.
Zaman gidan nan gaba ɗaya ya ishe ni wallahi.
Ya bar gidan nan ko kuma wallahi zan sheme shi a gidan.
Kar ka ja min asara, tashi mu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Hajiya.
Wannan irin abu ne wata ta rinka ɗauka abu a gabana tana sa maka a baki.
Wannan ce wata? Mata ta ce fa.
Za ki hana mu ci abarcin mu ni da mijina.
Sai na sa Hajiya ta sa ni na auro Fati Nijar.
Ta yi min furucin cewa in dai ta isa yau ba zan kwana a gidan nan ba. Za ta sa ɗanta ya sake ni. Garin ma wannan annamimiyar na je na samu mijina, raina duk bai yi daɗi.
Wata irin tafiya ce mai kama da ba ni gishiri in ba kamanda tsakanin uwa da ɗanta.
Na zo ne in yi miki kashedi. Yakki tun da wuri ta fita a idona kuma ta fita a harkan ɗana ɗan hajiya don na riga na yi masa mata.
Ya haka daga shigowa gida ba wani ina wuni ba komai za ki kama min kashedi.
Ta ya za ku shiga baya ni na ja ku, ni direba ce?
To bayar Allah, in kika je kika ja motar ai ba laifi ba ne.
Ke wai dan girman Allah wace irin mace ce ke?
Shi dole ɗin nan ɗanɗano yake ba miya yake daɗi.
Don haka kai yanzu za ka yi wannan kamfanin.
Na sai dole.
Wannan abin da ta saka hanya ce da ta buɗe maka ta samun kuɗi a wajena.
Allah ya.
Ka bar min ƙofar ɗakin ka wuraren ƙarfe 12 na dare.
An gama.
To yaron nan so nake kai ai masa illa. Duk wata lakar jikinsa ka sassoke ta.
A gama.
Yawwa.
Sagarka Media TV ke gabatar muku da tambarin Arewa TV a wani irin saƙo na musamman, Ɗan Hajiya.
Kai ne wanda baka mutunta iyayen gidanmu ko? Kuma baka muhimmanta buƙatar su ko? Shawo! Ƙara samun shi.
Haba Shehu.
Burinsa a kullum ya ga ya daɗaɗa mata a matsayinta na mahaifiyarsa. To amma fa tana da tata buƙatar ta musamman a wajensa. Burinta guda ɗaya tallin tal shine ta ga ya haifa mata jika.
Bishi zaizai.
Kar in sake ji wani a cikin gidan nan ya furta wata mummunan magana akan wannan yaron.
Shi fa bai san darajar ki ba fa, da shi da mamansa haihuwa suke so, ba yana son ki tsakani da Allah ba ne fa mama.
Me zaki da aure bayan ba abin da kika nema kika rasa ba?
To auren shi na rasa.
Ke hajiya dakata.
Jaruman shirin Hadiza Muhammad, Asma'u Sani, Hajiya Jummai Rigacikun, Hajiya Zara Adaman Kamai, Suleiman Bosho, Adam M. Adam, Rabi Umar Ra, Abba Wizi da dai sauran jarumai.
Yarinya daga mu gani. Idan ka isa shege ne.
Kan shi ake ji ni ban kuɗi nan.
Ta fa ba ƙarya bace.
Mun sha kwana 14
Da
An Hajiya, labari da kuma tsarawa Abdulkarim Papalaji, shiryawa Abdulkarim Papalaji, ɗaukar nauyi Sunusi Kalambaina, ba Da umarni Abdulkarim Papalaji.